أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa mai albarka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka tun kafin rashin damar ka ta zo. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka tun kafin rashin lokacin ka ya zo. Ka yi amfani da lafiyarka tun kafin rashin lafiyarka ya zo. Za ka ga ɗan adam yana ta harakat, yana ta abubuwan duniya, ya manta da lahira, amma bai san mutuwa tana dab da shi ba. Ya ɗan uwana, ya ke ‘yar uwata masu albarka, ka yi ƙoƙari cikin daman da Allah Maɗaukin Sarki ya baka ka aikata ayyuka kyawawa, kar ka yi ɓarna a doron ƙasa. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi wato gidan lahirarka a nan gidan duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka yadda ka manta da rabo, opportunity, damar da Allah maɗaukin sarki ya baka. Kar ka je ka yi ta ɓata lokaci kana ta sharholiya, baka san kwananka suna dab da ƙarewa ba. Mala'ikan mutuwa yake cewa ya taɓa murmushi wani lokaci sau ɗaya, ya ce wani mutumi ne ajalinsa yana dab da ƙarewa, kawai sai yana cewa wancan kuɗi a kai banki kaza, wancan kaya a yi supply zuwa jiha kaza, wancan ayi kaza, wancan ayi kaza. Ashe dab saura masa bai fi saƙon ɗaya Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa ba. Mala'ika mutuwa yake cewa shi bai san Allah zai ɗauki rayuwarsa ba. A take a wannan lokaci bai gama supplying ba, bai gama tura kuɗaɗe banki ba, Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa. Sannan yake cewa ya taɓa kuka yana tausayi wata baiwar Allah ta fita ta bar gidanta, ta bar mai gidanta yana kwance ba lafiya, ta tafi ta je ta yi itace wanda za ta nemo a zo a saida a gida, bayan an sayar a samu abin da za a sarrafa a yi abinci. Ga ta da goyo, sannan kuma ga ɗa a cikinta tana dab da aihuwa. A wannan lokaci ga ruwan sama ya sauka. A take a wajen Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarta. Sai mala'ika mutuwan nan ya ce da za a ba shi iko ko za a ba shi dama da ya ƙara ma wannan mata lokaci. To saboda haka lokacinka kullum gudu yake yi, to ka yi amfani da damanka tun kafin rashin damar ka ya zo. Kar ka yi ta ina ka fito duniya, ina za ka ce duniya, me kake so duniya. Saboda haka a gidan duniya ake gina lahira. Idan ka je lahira kana shiga, ba wani aiki da za ka samu a can face kayan da ka ƙudunduno daga nan gidan duniya ka zo da su lahira, to a nan za ka same su. Idan ka aikata alkhairi, man wajar khairan falyahmidallah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya samu alkhairi sai ya gode ma Allah Subhanahu wata'ala. Daman daga gidan duniya yayi shiri ya zo da wannan tsaraba, ko kuma ya zo da wannan guziri nashi. Idan ya ga sharri kuma fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa face ya zargi kansa. Wani mai baiti yana cewa la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kanat qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yace babu wani gida da dan adam zai riska wato bayan ya mutu, wato sai dai in ya gina a gidan duniya. Fa in banaha bi khairin, idan ya gina alkhairi to zai shiga faqad faza fawzan azima. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan ya gina sharri kuma zai kasance cikin masu asara. Muna fata za mu yi amfani da dama da lokaci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu wajen aikata ayyuka kyawawa kafin mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu da halayenmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.